Tun farko ma bari mu magana akan hukuncin na kotu kafin mu magana akan batun a kin bin umarnin kotu da hukumar INEC ta yi akan wannan al'amari. A Barista Balagano, mai ka fahimta da wannan umarni da ita kotu ta bayar ma da farko cewa a soke rajistan wasu jam'iyyu a ƙasar nan?
Da wannan abu da ana kiran shi rascality.
Rascality.
Wato ai Wannan
Tsageranci kenan ko me?
Judicial rascality.
Wato judicial rascality, abin da ya aikata kenan.
A'a.
Akwai sunan kan waye.
To, ban gane ba, kai mana bayani don masu kallon ka a wannan gidan talabijin na PNB su fahimci abin da kake nufi.
Wato abin da ya faru shine idan akwai shari'a a kotu karama, sai a cikin shari'a sai aka kaga za a maka rashin adalci, sai ka ɗauke kai kara a kotu sama sama da ita. Sai ta yi doka ta ce a dakatar da wannan ci gaban sauran karan. Sai ta yanke hukunci. To kai alkali na kasa ko kotu na kasa, idan ka ci gaba da sauran wannan karan ka
Ka aka ta laifi.
Judicial rascality kenan.
Kuma bai Da ka ce ko bai dace ba a barka ci da alƙalanci ba.
To. Mutum ana iya
Ka saba ka saba wa constitution 1999 na kasa, ka saba wa kuma dokar hierarchy na kotu na zuwa na wato seniority na kotu, hierarchy. Idan kotu na sama, kullum kotu na sama take supervision na kotu na kasa. Kotu sama suke kula da kuma gyara wa kotu na kasa ayyukansu. Yayin da kotu na sama ta ba da umarni, sai kotu na kasa ta ji ta ci gaba da abin da take yi, to wannan alƙalin ya kamata a hana shi shari'a, a dakatar da shi.
Haka dokan take, haka dokan take.
Haka doka take.
To akan wannan umarni da kotu ta ce ta baiwa, me matsayin wannan umarni?
Abin da ya faru, kaga ranar 22 ga watan 5, kotu ta
Appeal court. Appeal court.
Ta yi doka ta ce appeal court kenan. A stay of proceeding, an ce dakatar da sauran wannan karar sai ta yanke hukunci ya ƙara da kawo gaban da ranar an yanke hukunci kuma watan 10, 27 ga watan 10 ta yanke hukunci. To dole ya jira hukuncin za ta yanke tukuna. Ta yanke hukunci, ko ta ba shi damar sauran karar ko kuma ta hana sauran karar gaba ɗaya. To sai ya kisa ya ke tsayawa, sai ya yanke hukuncin. Ban san me yake damunsa ba, kuma na san cewa da gangan yayi, ya sani ba bai sani ba, kawai wasu alƙalai ne kawai abun duniya ne a gaban su. In ya samu wani abu ya kila ya gani ko wani abu ya samu da ko ya kawai har gaba alƙalanci ba wani samu wani abu ba.
Masha
Haka iya danka abu da kwa kore shi ba ruwansa, amma abin da nake faɗin nan ya fi da saninsa. Yana sane.
Da gangan ya aikata.
Ya aikata wannan aiki da gangan yayi, da gangan yayi. To yanzu kuma kotu ƙarƙashin AB wa Muhammad da ya jagoranci shari'a ya yanke hukunci da wannan abin da ya faɗa shi ma yau an soke shi.
Yau shi ma an soke wannan.
Ko kafin ta soke shi. Ta soke wannan doka, ta soke shi, ta kuma zarge shi da laifi.
To yanzu muna jira mu ga hukuma mai kula da harkokin shari'a ta ƙasa, institute.
Yanzu ya kamata a masa
Mu saurari matakan da za ta ɗauka.
Judicial Council ko?
Judicial Council kenan ko?
National Judicial Council.
National Judicial Council yanzu, wato hukuma mai kula da harkokin shari'a ta ƙasa, ita ne muke jira ta mu ji abin da za ta yi akan wannan al'amari.
Mataki a ta sallame shi daga aiki ba wannan abu ne.
To abin da doka ta ce kenan.
Ai judicial rascality kenan in ji a ciki.
Wato shi ne ka kira shi da judicial rascality.
Eh, ai ka sallama shi kawai za a yi. Ba alƙali ba ne.
To.
Alƙali.
To.
Sannan kuma na
Matsalar da muke fama da ƙasar nan. Shi karatun law ɗin nan, karatun law kan shi. Kamata ya kafin a ba mutum ya kamata a tabbatar mutum mutumin kirki ne kamar a ba shi dama ya karanta law.
Gaskiya ne.
Kuma ya kamata a koyar da tarbiyya masu kyau ga masu karantar da law, masu karatun law.
Suke zama alƙalai da kuma lauyoyi. Abin da ke faruwa a yau a Najeriya, galibi masu karatun law ɗin galibin su, ba duka ba, suna karanta ne neman abin duniya, ba don neman kwato jama'a 'yanci ba, ba don neman kare hakkin jama'a ba, ba don kishin ƙasa ba, kawai don a samu abin duniya ake karanta shi.
Duk su
To wannan magana
Mana wani bai da imani, in da za ka ba shi kuɗi ko an robbery kai, zai zo tsaya ya kare ka, ya ƙoƙari samu nasara, ya ce baka yi ba, don ya samu abin duniya. Daga duk abin da yake faruwa nan, in ka lura a fili, ko mai sai da lemu a kan hanya, sai ga ya gane kuskuren alƙali.
Asha.
Saboda tsabar aiki da san rai.
To a wannan abun, barista Bala Gano, a matsayinka na mai shari'a, ka san kai ka ce baka kwanka sai da zakara. Kuma gashi ana zargin wannan irin ɗabi'u na alƙalai da cewa sun riga sun ci sun sha, ana zargi cewa sun dafa wani abu. Kana so ka ce zargin can da jama'a suke yi cewa irin waɗannan shari'o'i da ake yankewa akwai wasu daga waje wanda suke ɗaukan nauyi wajen ba tura musu kuɗi su aikata irin wannan hukunci? Ko da ke zargi ne dai, ba mu da hujja, amma dai akwai zargi musamman ma a shafukanmu na sada zumunta. Ban san yadda kake duban irin wannan zargi da jama'a suke yi ba.
Eh, ka san wato babu za a mutum ya kai alƙali na Federal High Court, alƙalin Federal High Court, ko da ba da ba shi umarni ya kibi, to kai ma ka san da akwai ba kasa.
Haka ne.
Ai ba mahaukaci ba ne shi, ba ko jahili ba ne.
Ana ƙarfafa wancan zargi, ana ƙarfafa wancan zargi da ake yi kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai babu yadda za a yi kana alƙalin Federal High Court, ko ba da baka umarni ka kibi, ka yi abin da ka ji dama, ka san dole a kona ba kasa.
Haka ne.
Dole ne akwai circumstantial evidence ai.
Haka. Ban sani ba, na ga abokin tattaunawa na yana so ya dan maka wasu tambayoyi ko ya ƙara yin sharhi akan abin da ka faɗa. Ban sani ba, bari mu dan bashi minti 1 zuwa 2 don mu ji kafin mu yi sallama da kai.
Ni ban sani ba ko tambaya ne ko ƙarin bayani, amma tunani na dama shine tun karan farko, shin alƙalin nan da ya ba mu ainihin umarnin cewa a yi scrapping ƙwaya da rajistar wayannan jam'iyyu ɗin.
A soke rajistan su.
Eh, mutane suna ganin kaman wayanda suka kai karan farkon kotu tun farko sun yi amfani ne da sashe na constitution, sashe 225A, da yake ba wa INEC ikon share wasu jam'iyyu idan suka kasa cika wasu ƙa'idoji guda biyu. Na ɗaya shine idan ba su samu aƙalla kashi 25 a ko da jiha ɗaya ne a tarayya ba, da kuma na biyu idan ya kasance wayannan jam'iyyun ba su taɓa samun an zaɓi ɗaya daga cikin 'yan takararsu a duk Najeriya ba, ko a wani irin zaɓen baya ba. To sai na ga kuma wayannan jam'iyyu, musamman ya san dai na jam'iyyu biyu ko da ADC da Accord Party.
ADC
Accord Party har gwamna yana da shi. Kaga kenan shi ya tsallake wannan dokan, inda ake cewa duk da jihar da aka samu gwamna, kaga an samu sama da sai kashi 25.
Eh, ƙwarai kuwa.
Tunda har aka kawo gwamna. Sannan a Kogi ta samu, ADC ta samu 'yan majalisu na tarayya guda biyu, ta samu kuma 'yan majalisu na jiha guda uku. Kaga kuma sun riga sun tsallake wannan doka na cewa ba su da zaɓaɓɓun ɗan takara ko ɗaya a jika. Kaga su har guda biyar suke da shi. To idan haka ne, kaga duka wayannan jam'iyyun guda biyu duka ba wanda za a ce an same shi da laifin ya gaza duka guda biyun nan. Ko ba haka ba ne?
Eh.
Yawa, kaga a can tunda har aka samu gwamna, ka tabbatar akwai 'yan majalisu.
Eh, ƙwarai kuwa.
A Adeleke kenan. Su kuma nan Kogi kaga ga su suna da wannan. To dama tunda akwai wannan ƙa'idoji, shin anya ma za a ce wannan kotun ta cika, ta samu wayannan jam'iyyun da laifin da ya kamata ta ce ma INEC ID register ɗinsu? Ko ka fahimta?
Tambaya ce, tunda gashi sun cika wa'ancan ka'idoji, ya kamata a ce an soke rajista?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa, kuna ji na?
Muna jin ka garau.
To ai daman ai ba wai ba cika ka'ida ba ne, ai sun cika ka'idan. Abin da ake so a yi, a karya gwiwar jam'iyyun hamayya.
Jama'a su watse musu a cewa ba za su yi takara ba. Kana jama'a sun watse, sun tattarwatse. To daga baya kuma an ne zai wuya zai fara a wargaza komai. Ba wai a shari'a, ba wai an akwai wani abin da ake da shi ba da za mu shari'a, a'a.
Ana su da sarai kenan.
Eh, son zuciya dai kenan.
Son zuciya dai kenan.